Hedikwatar Tsaron Najeriya ta bayyana cewa sojoji sun samu nasarar cafke ɗaya daga cikin fitattun kwamandojin ƙungiyar IPOB. Hedikwatar ta ce dakarun Operation Udo Ka na Rundunar Sojojin Najeriya su ne suka kama Ifeanyi Eze, wanda aka fi sani da Gentle de Yahoo, a jihar Imo. Daraktan yaɗa labarai na tsaron ƙasa, Manjo Janar Marcus Kangye, ne ya tabbatar da hakan yayin taron manema labarai da aka gudanar a Abuja ranar Alhamis, inji rahoton Premium Times. Manjo Janar Marcus ya kuma ce an kama Eze ne tsakanin 8 zuwa 13 ga watan Oktoban shekara ta 2025 a wani samame da dakaru suka kai a yankin kudu maso gabashin Najeriya. A cewar Marcus, Eze yana cikin jerin mutanen da ake nema ruwa a jallo tare da wasu takwas da ke ta'addanci a Kaduna a kudu. Sannan ya shaidawa manema labarai cewa Eze da tawagarsa na gudanar da ayyuka a Owerri ta Yamma da yankin Obetoli a jihar Imo da kuma Izzi da Ohaukwu a jihar Ebonyi. Sannan Manjo Janar Marcus ya ce dakaru sun kuma kama wata mata da ake zargi da taimakawa IPOB a ɓangaren sufuri da kayayyakin yaƙi, Umunneochi, a jihar Abia. Sannan a yayin wannan samame an gano 'ya'ya uku na wani shugaban ƙungiyar da ake nema, Madubuchi Nkwukwo, wanda aka fi sani da Emergency, a hannunta. Sannan binciken farko ya tabbatar da cewa wannan mace 'yar uwar shugabar ƙungiyar ce. A cewar rundunar, dakarun sun ƙwace makamai, harsasai da mota daga hannun waɗanda aka kama yayin wannan aiki. Sannan Ifeanyi, wanda ya bayyana kansa a matsayin mai fafutukar kafa ƙasar Biafra, yana da hannu a hare-hare da suka addabi yankin Ogui a Imo. Sannan ana zarginsa da kisan wasu daga cikin mayaƙansa bayan saɓani a cikin ƙungiyarsu, inji rahoton.